Abin da ya faru shine akwai a mace wadda take a soya abin da ya shafi gurasa ko masa a kan tanderu. To ƙasan tanderun, to anan ne Allah subhanahu wataala ya fara ƙulƙulo da ruwa. To ai kaga tunda aka ce maka ruwa ya fara fitowa daga wuta, to ai ka san wannan wutar ta azaba ce. To daga nan tukunna ruwan ya fara bulbulowa, yana bulbulowa can shine fa fatahna abwaabas samai bima'in munhamir. Daga nan kuma Allah subhanahu wataala sai fara sauko da ruwa, ruwa ya dinga tahowa yana tahowa, ya zo yayi yawa. To haka sai daman ya umarci mutane su shiga cikin wannan jirgin da ya kera. Lokacin da yake kera jirgin suna yi ta masa izgili, suna masa izgili, suna ganin cewa ah to in ban da kai, suna cewa in ban da kai Nuhu, ya za a yi mu da bamu da teku a garinmu, bamu da ruwa a garinmu, to ta ya za a yi jirgi ya tafiya? Sai na gaya musu lokacin zai zo. Kaga lokacin da Allah ya kawo nan lokacin da ruwa ya zo, har sun fara tafiya, amma saboda tausayi irin na uba da ɗa, sai yana kiran ɗan shi yana cewa ka zo ka shiga, ka zo ka shiga mu tafi, ka rabu da wayannan kafiran. Shi kuma sai yana ganin cewa ai zai hau dutse can saman dutse, yana ce masa la asimal yawma illa man rahima. Yana gaya masa cewa yau fa ba wata kariya, ba wata kariya in banda rahama na Allah, babu wata abu. To wahala bainahum al-mawju fa kana min al-muqrabin. Shikenan sai waves kawai ya taso, shikenan sai kuma kawai a gama da shi. To kaga a nan ne aka gama da mutanen Annabi Nuhu alaihi salam. To yau kuma za mu shiga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa ila adin akhahum huda. Ya Allah ya ce
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, sai ce afala tattaqun. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ila adin akhahum huda, mun aika wa adawa akhahum dan uwansu Hudu. Qala sai ya ce ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ya ku mutane na ku bauta wa Allah, ba ku da wani abun bauta in ba shi Allah in ba. Afala tattaqun, shin ba za ku zamto masu tsoron Allah ba? Ba za ku kiyaye dokokin Allah ba? Nan Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa ila adin akhahum huda. Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, wanda mun faɗa jiya Annabi Nuhu alaihi salam shine annabi, shine manzo na farko. Kamar da Allah ya ce inna auhayna ilaika kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di. Kaga yanzu tunda an gama da kissar Annabi Nuhu alaihi salam, yanzu a baka labarin waɗansu annabawan kuma wanda suka zo bayan Annabi Nuhu alaihi salam. Daga cikin annabawan da suka zo bayan Annabi Nuhu alaihi salam akwai Annabi Hudu alaihi salam. Shine Allah ce wa ila adin. Ai kaga shi da ana magana akan Nuhu sai aka ce laqad arsalna, mun aika. Amma anan kuma ba a ce me arsalna ba, sai aka ce wa ila adin. Ma'ana wancan arsalnan zaka ɗauka sai ka ce arsalna ila adin qauma me hudin ko? Kaga arsalna ila adin hudan kenan. Mun aika wa mutanen Annabi Hudu, mun aika musu wa Annabi Hudu, ma'ana wa ila adin akhahum huda. Sai zamanto mun aika wa adawa Wato ɗan uwansu Annabi Hudu. A nan wurin su wane ne Adawa? Su ne aka ce mutanen Ahqaf, ma'ana waɗansu mutane ne waɗanda su ma suka rayu a wuraren Larabawa a can ƙasar Yaman, ta wuraren da ake kira Hadramaut. A wannan wajen ne mutanen Annabi Hudu alayhi salam a suka rayu. Kamar da Allah yake cewa wadhkur akha adin idh anzara qaumahu bil ahqafi wa qad khalat an-nuzur min bayni yadayhi wa min khalfihi, ya ce alla ta'budu illa Allah inni akhafu alaykum azaba yawmin azim. Suna cewa qalu ajitana lita'fikana an alihatina fa'tina bima ta'iduna in kuntum minas sadiqin. To kaga waɗannan su ne mutanen Annabi Hudu. Amma da Allah subhanahu wataala ya ce akhahum hudan, an tura musu ɗan uwansu Annabi Hudu. To malamai suka ce ɗan uwansu wani irin ɗan uwa? Sai suka ce kabilarsu ne guda ɗaya, ma'ana kabilarsu ne iri ɗaya, amma kuma daga cikinsu akwai wanda me ba su musulunta ba, amma kuma sai Allah ya ce akhahum hudan. Shine waɗansu malamai suka ce ashe mutum zai iya kiran wanda ba musulmai ba da me, da ƴan uwansa. An fahimta? Wanda ba musulmi ba to za a iya kiran shi da ɗan uwa, tunda nan gashi Allah ya ce wa ila adin akhahum hudan qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce ya qaumi, wato Annabi Hud ya ce ya ku mutane na, u'budullaha ma lakum min ilahin ghayruhu, ku bauta wa Allah, ma lakum min ilahin ghayruhu, ba ku da wani abun bauta in ba shi Allah in ba. Ma'ana wannan abun da ya faɗa shine saƙon da Annabi Nuhu alayhi salam ya faɗa, shi ma cewa ya ubudullaha ma lakum min ilahin ghairuhu, shine kuma saƙon Annabi Salihu, shine saƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dukkan annabawa saƙonsu shine a bauta wa Allah shi kaɗai, ani ibudullaha wajtanibu at-taghut. Kowanne daga cikin su wannan shine saƙonsa. Ba wani cikin annabawa wanda ya zo ba wannan ne saƙonsa ba. Shi yasa waɗansu malamai suke cewa wannan yana nuna cewa a bauta wa Allah da ake cewa shi kaɗai, a cewa akwai Allah, to gaskiya ne. Saboda me? Dukkan wani annabi da zai zo cewa zai abauta wa Allah shi kaɗai. Annabi zai zo bayan wasu shekaru masu yawa, shekaru 500, sai wani ma sai ya zo, shi ma sai ya ce me? A bauta wa Allah shi kaɗai. Haka za su yi ta zuwa, su yi ta zuwa, su yi ta zuwa, sai ya zamto maganar su iri ɗaya ne, saƙon su ma iri ɗaya ne. Bai kaga wannan ya nuna cewa akwai Allah in kenan. In ba ka ba, bayan da za a yi bayan shekara 200, shekara 300, wani ya zo da irin saƙon da wani ma ya zo da shi. Inda duniyan ba irin na yanzu ba ne, ballantana a ce duniyan kowa ya san abin da ake. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuhu, sai ce afala tattaqun. Me Allah ya ce gaba? Na'am.
قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنريك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
Sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa qala al mala'u alladhina kafaru min qaumi. Sai al mala'u su ne manyan gari, kamar da muka bayani jiya. Al mala'u alladhina kafaru min qaumihi, sai waɗanda wato masu kuɗi manya na mutanen Annabi Hudu, ma'ana kafirai kenan.
Daga cikin suna cewa inna lanaraka fi safahatin, suna cewa mu lalle muna ganin ka a mazaunin mai wauta. Wa inna lanazunnuka minal kadhibina, kuma suna cewa lalle mu a wurin mu tabbas kai makaryaci ne, ko kuma kana daga cikin makaryata. Anan Allah subhanahu wata'ala yana cewa qala al mala'u, sai manya daga cikin kafirai. Kaga da aka zo bayani a kissar Annabi Nuhu alaihi salam, cewa aka yi qalal mala'u min qaumi, sai aka ce manya daga cikin mutanensa. Amma nan kuma sai aka ƙara da me? Da alladhina kafaru, manya waɗanda suka kafirta daga cikin me? Cikin mutanensa. Kaga daga nan zaka gane cewa zamanin Annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Nuhu ya shekara 950 yana wa'azi, amma mutanen da suka musulunta ‘yan kaɗan ne, ba su da yawa. Shi yasa ma aka ce su shiga cikin me? Jirgin ruwa. Ai kaga ‘yan kaɗan ne kenan. To amma da aka zo kuma waɗannan mutanen su ne waɗanda suka tsira, sai zamto duniya ta ci gaba daga tsatson wayannan mutanen. Haka waɗansu malaman tafsiri suke faɗa. Manan da a ce an halakar da su gaba ɗaya, to da duniya ta me? Ta ƙare. To kaga daga ciki an samu shekaru masu yawa har aka zo zamanin Annabi Hudu alayhi salam. Ka kenan sai zamto cikin mutanen Annabi Hudu ashe an samu cewa la'alla zai zama daga cikin manyan gari an samu wanda suka bi shi, ba kaman mutanen Annabi Nuhu alayhi salam ba. To shi yasa nan sai aka ce alladhina kafaru, ma'ana waɗanda suka yi waɗannan maganan su ne waɗanda suka kafirta a cikinsu. To kaga a nan ne za mu sake fahimta kenan, inda a ce duka Ƙur'ani kawai ya yi ta cewa ƙalal mala'u, ƙalal mala'u, ƙalal mala'u, manya daga cikin gari sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, ba shi in an baka dama ka zama babba a gari sai ka ce ba za ka zama ba. Saboda me? Koyaushe ana kushe me? Manyan gari ne. To amma kaga a nan an nuna maka cewa ashe a cikin manyan garin akwai me? Akwai mutanen kirki. Allah ka sa mu zama daga cikin su. Qala al mala'u alladhina kafaru min qaumi, waɗanda suka kafirta daga cikin mutanen Annabi Hudu alayhi salam, sai suna ce mishi inna lanaraka fi safahatin, suna ce masa mu muna ganinka daga cikin me? Wawaye. Kaga wannan kalmar ai ba ta da daɗi. Inda ba dan haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ba, to ɗan ma ba za mu yi hakaito wannan maganar ba. Amma ana cewa naqilul kufri laysa bikafirin, duk wanda ya nakalto magana na kafirci to shi ba zai zamto me? Kafiri ba, saboda wani ne ya faɗa sai ka nakalto maganarsa. Suna cewa a bayi da wayo, suna cewa a mahaukaci ne, ma'ana hankalinsa kaɗan ne. Kaga wannan ai mummunar magana ce, wannan babban magana ce. To irin wannan maganan shine maganganun da ake yi wa annabawa. Me yasa ake gaya musu? Kawai laifinsu shine wai a bauta wa Allah shi kaɗai, shine fa laifinsu. Yanzu idan za a gaya wa annabawa wannan a matsayinsu na a mafi daraja a cikin al'umma, to ashe kai da kake da daraja na mulki ko na ilimi ko na wani ɗaukaka da Allah subhanahu wata'ala ya baka, to ashe kai ma za a maka wauta kamar yadda aka yi mai wa annabawa. Ashe ba abun mamaki ba ne don kana malami wani ya fito ya ci mutuncinka, wani wanda bai san komai ba, amma kuma sai ya zo sai ka ga yana tsoma baki a rigiman malamai har ya je ya faɗi wani mummunan magana ma wani malami. To kaga ashe wannan yake nuna maka cewa a duk girman matsayinka to za a iya gaya maka mummunan magana. Abin da ake so shine sai ka yi haƙuri. Suka ce wa inna lanadhunnuka minal kadhibina, kuma Azzannu a nan bi ma'ana yaqin. Su suna da yaqini cewa Annabi Hudu alaihi salam yana daga cikin maƙaryata. Kaga wannan ai mummunan magana ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma an gaya masa, sun ce masa maƙaryaci ne, sun ce masa boka ne, sun ce masa abubuwa da yawa sun faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To me amsan da Annabi Hudu ya ba su? Na'am.
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين.
Qala, sai ya ce, ya qaumi, ya ku mutane na, laysa bi safahatun, ya ce ni ba wauta a tare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni manzo ne min rabbil alamin, daga ubangijin talikai. Kaga a nan wurin ya zamto zaka gane bambancin mai ilimi da mara ilimi. Idan aka samu saɓani tsakanin mai hankali, mai ilimi da mara hankali, mara ilimi, to daga zancensu za ka bambance. Shi mai ilimi a lokacin da ya zo zai yi magana, to zai tuna wani irin magana ne ya kamata yi. Shi yasa da ya zo a nan wurin bai ce musu ai ku wawaye ba ne, saboda idan ya ce musu su wawaye ne, to shi kuma bai san kuma abin da za su sake mai dawo masa da shi ba. To shi yasa Imamu Shafi yake cewa idan kana magana da ana cewa ya ki amsawa, sai ce to ai kowa yana bayar da abin da yake da shi ne. Idan ka amsa, to zai zo kuma ya sace gaya maka wani abin da kuma me ya fi wannan. Wataƙila ma an jima kaɗan sai ya kama ka da kokuwa ma. Idan aka zo a ganka matsayinka na malami kana kokuwa da wani, ka kai ne mutuncinka me zai zubi. To shine ya ce musu ya qaumi laysa bi safahatu, ni babu wauta tare da ni. Sai ce walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni manzo ne min rabbil alamina, daga ubangijin talikai. Shine malaman tafsiri suka ce idan mutum ya zarge ka da wani abu wanda wannan abin da ya zarge kan kai ba haka ba ne abun, suka ce to ba laifi ba ne kai ka tabbatar masa cewa waye kai. Ma'ana yana zargin ka da wani abu, suka ce masa a'a, ni kaza ba halina ba ne, ni idan kana so ka ga halina to ka je wuri kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, shine me, shine halina. A nan wurin suka ce idan ka faɗi wannan alherin da kake da shi, to ba za a zarge ka ba. Ai ba so mutum ya zo zauna ta cewa ni wane ne, ni wane ne, ni wane ne, amma idan akwai buƙata irin wannan to ba laifi ka faɗe shi. Shi yasa sai ya ce musu me, walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni manzo ne min rabbil alamin, daga ubangijin talikai. Dukkan mu nan talikai ne. Shi yasa ake cewa kullu man siwallahi alam, duk wanda ba Allah ba alam, taliki ne shi. Kowa da mulkinsa da iliminsa da kuɗinsa da ƙarfinsa, dukkanmu gaba ɗaya muna buƙatuwa ne zuwa ga Allah. Amma shi kuma Allah subhanahu wataala duk tarinmu nan gaba ɗaya, da masu ilimin cikinmu, da masu mulkin cikinmu, da masu ƙarfin cikinmu, da masu arzikin cikinmu gaba ɗaya, daga farkon duniya har zuwa ƙarshen duniya, da mutane da dabbobi da aljanu da mala'iku da kowa da kowa da ka sani, Allah subhanahu wataala baya buƙata zuwa gare mu. Shi yasa ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Ku ne mabukata, amma Allah bai da me, Allah bai da bukatuwa zuwa gare mu. Shi yasa ya ce musu walakin ni rasulun min rabbil alamin. Sai ya ce mi? Na'am.
أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Na'am.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون.
Sai ya ce musu wa uballighukum risalati rabbi qala ya qaumi laysa bi safahatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Sai ce uballighukum risalati rabbi, ni ina isar muku sakonnin Ubangiji na ne, wa ana lakum nasihun amin, kuma ni gare ku nasihun, mai yi muku nasiha ne, kuma aminun, amincacce ne. A nan wurin da ya ce musu uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin, ya ce ni aiki na shine isar da sakonnin Ubangiji na, ma'ana umarnin ubangijinsa. Abinda Ubangiji ya ce shine abinda annabi yake faɗa, baya ƙarawa, baya me, baya ragewa. Shi yasa babu wani annabi wanda ya zo ya ce a bauta masa shi annabin. Idan sun zo cewa suke a bauta wa Allah, to kaga ashe da annabawa saƙonsu kawai na sarransu suke faɗa, to da sai su ce su ma a bauta musu, amma ba sa faɗa haka. Annabawa ba sa ce ku tara mun dukiya, ku saya mun kaza, ku gina mun gidaje, ku mun kaza. A'a, abin da suke faɗa shine a bauta wa Allah shi kaɗai, a guji ɗagutu. Shine uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. Ma'ana wannan sifa ce wanda kowane manzo ya siffanta da shi. Wa ana lakum nasihun amin, ni ina muku nasiha. Nasiha anan shine ku gyara ayyukanku, ku gyara rayuwarku, sai ku a gamu da Allah lafiya. Sai Allah ya ce mai kuma.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون.
Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum. Wato shin akwai wani abun mamaki ne dan a dhikrun min rabbikum, wato ambato ya zo daga Ubangijinku, ala rajulin minkum, daga wani mutum daga cikinku, liyunzirakum, wanda yake mun gargaɗi. Wadhkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi nuhin. Allah ya ce ku tuna idh ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi nuh. Ubangiji ta'ala ya sanya ku ku zamto ku ne mamaya wanda kuka maye mutanen annabi Nuhu. Wa zadakum fil khalqi basta, sai kuma ya ƙara muku cikin halittanku, ya zamto kuna da tsayi da kuma me, da kuma ƙarfi. Fadhkuru ala Allahi, ku tuna ni'imomin Allah wanda ya muku, la'allakum tuflihun, wanda idan kun yi haka za ku zamto cikin bayi waɗanda suka rabauta. Nan Allah subhanahu wata'ala ya ce awa ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum. Kuna mamaki ne dan Allah subhanahu wata'ala ya aiko muku wani daga cikin ku, daga cikin kabilar ku, mutum dan uwanku, kuna mamaki. To menene abun mamaki? Ai da mun abin da ya kamata ya aiko muku shine mutum dan uwanku, wanda zai ji yarenku za ku ji yarensa, wanda in ran shi ya ɓaci za ku gane ɓacin ransa, wanda zai yi haƙuri da ku, wanda cikinku za a samu wannan babansa ne, wannan kakansa ne, wannan yayansa ne, wannan matansa ne. La'alla sai ya ji kunyanku, sai ya ji nauyinku. To amma idan Allah subhanahu wataala ya aiko muku aljani, kuna mutane, to ba kwa maganinsa. Idan kun zage shi ma ba ku gan shi ba. Idan Allah subhanahu wataala ya turo muku mala'ika, to ta ya za ku yi da mala'ika? Yanda annabi zai haƙuri, haka mala'ika zai haƙuri? Ai ba ma iri ɗaya ba ne. Idan kuma mala'ika ya zo ce aka ce ku taru a masallacin nan, sai kuka taru, Sai aka ce aljani ne zai muku magana, to ai kowa ma guduwa zai, ba zai zo. Ko aka ce ai mala'ika ne zai yi maganan, ai kowa ma guduwa zai yi, ba zai zo ba. Amma tunda mutum ne ɗan uwanku, to za ku saurare shi, in ba ku gane ba za ku tambaye shi kuma zai muku bayani. Saboda haka wannan ai ba wani abun mamaki ba ne dan Allah subhanahu wataala ya turo muku mutum daga cikin ku liyunzirakum, dan ya dinga mai gargaɗin ku. Sallah ce wadhkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi nuh. Ma'ana ku tuna ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya yi muku a yayin da ya sanya ku kuka zamto ku ne kuka maye gurbin mutanen Annabi Nuhu alayhi salam. Ai kaga ni'ima ne Allah ya musu. Allah subhanahu wata'ala ya dawo da su, ma'ana ya halicce su bayan mutanen Annabi Nuhu alayhi salam. Inda Allah subhanahu wata'ala ya ga dama da ya halakar da mutane gaba ɗaya. Idan ya halakar da mutane gaba ɗaya zamanin Annabi Nuhu, to su ba za a same su ba. Ba shi ni'ima ne Allah subhanahu wata'ala ya musu na samar da su. Wa zadakum fil khalqi basta. Allah subhanahu wata'ala kuma ya ƙara musu wani ni'iman su adawa, shine ya zamto halittansu sun zamto suna da tsayi kuma suna da me, suna da ƙarfi. Shi yasa ma akwai riwayoyi wanda suka zo wanda ba su inganta ba, Isra'iliyat ne da yawa, cewa sai a ce maka su mutanen Annabi Hudu alayhi salam, sai a ce maka wanda ya fi girma a cikinsu yana da wato tsayi zira'i 100, wanda kuma ya fi ƙaranci a cikinsu shine tsayinsa zira'i 60, ko kuma a ce maka zira'i 400, zira'i 300. Kaga waɗannan duka Isra'iliyat ne. Idan aka ce zira'i 60, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Adam alayhi salam shine farkon halitta kuma shine mafi girman halitta. Allah subhanahu wataala ya halicce shi a girmansa 60 zira'an, zira'i 60 ne. Haka za a dinga ragewa, za a dinga ragewa, za a dinga ragewa har ƙarshen duniya. Mu yanzu zira'i nawa ne halittar mu? To kaga idan ka ce mutanen Annabi Hudu alayhi salam ƙarami daga cikinsu shine mai zira'i 60, to kaga yana daidai da Annabi Adam kenan. To kaga su waɗansu mutane ne wanda suna da tsayi, amma ba kamar yadda ake faɗa ba. Sai a ce wani saboda tsayinsa idan ya sa hannu a girgije kawai sai ya sa hannu sai ya ɗibo ruwa. Ka ji fa wai saboda tsayinsa kawai. A wannan duka zance ne kawai dai, maganganu ne wanda aka dinga mai hakaitowa. Amma dai suna da tsayi kuma suna da me, suna da girma. Shi yasa ma saboda girmansu da tsayinsu har suna cewa da Allah yake hakaito, fa amma adun fastakbaru fil ardi wa qalu man ashaddu minna quwwa. Su mutane, su adawa suna girman kai a bayan ƙasa, har suna cewa man ashaddu minna quwwa, wane ne ya kai mu ƙarfi? Kaga ai sun san cewa me, suna da ƙarfi. Sai Allah ya ce ka gaya musu. Suka ce man ashaddu minna quwwa. Sai Allah ya ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Ba sa ganin cewa, ba sa tunanin cewa wanda ya halicce su shine yafi su ƙarfi? Ai idan dai halittan su aka yi, aka ba su ƙarfi, ashe wanda zai baka wannan ƙarfin to ai ya fi ka ƙarfi. To shi yasa ma za ku ji inda aka halakar da su, aka nuna musu cewa ƙarfin su ba komai ba ne. Shine wadhkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi nuhin wa zadakum fil khalqi basta. Sai ce fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Ku tuna ni'imomi da Allah ya yi muku, la'allakum tuflihun, za ku samu rabauta. Ma'ana ana yawan maimaitawa.
Cewa mutane su dinga tuna ni'imomin da Allah ya musu. Sai ka tuna ni'iman ne kafin ka gode. Idan mutum baya tuna ni'ima, ba zai zamto mai godiya ba. Ko a rayuwa da muke tare a duniya, wani zai ɗauki kaza ya baka, ɗauki kaza ya baka, to idan wannan abun da yake ɗauka yana bakan, baka ji a ranka cewa ai wannan abun wani abu ne, to ba za ka gode ba. Amma ko da wannan abun ɗan kaɗan ne, ₦5 ne, ₦10 ne, idan ya ɗauka ya baka, in dai har ka ji cewa ya baka wani abu, to za ga me ka gode. Yasa za ga wani an ɗauki abu an baya sai ce kaza ne, saboda ai bai ɗauki abun ma wani abu ba ne. To ana so mu dinga tunawa, mu dinga tuna ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala yi mana, to sai mu zamto masu me, masu godiya. Me Allah ya ce gaba?
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فاتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa qalu aji'tana lina'budu Allah wahdahu wa nadhara ma kana ya'budu aba'una fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Qalu, sai suka ce, aji'tana lina'budu Allah, yanzu ka zo mana ne dan ka ce mu bauta wa Allah shi kadai, wa nadhara ma kana ya'budu aba'una, mu bar abin da iyayenmu suka kasance suna bautawa, fa'tina bima ta'iduna, je ka ka zo mana da abin da ka mana alƙawari na azaba in kunta minas sadiqina, in ka kasance da gaske yake faɗa. Kaga a nan wurin me laifinsa kenan? Kaga suka ce ka zo ne dan ka gaya mana idan abu da Allah wahdahu, kawai mu bauta wa Allah shi kadai, shine abin da ka zo mana da shi. Me yasa ba za ka zo mana da wani abin daban ba, sai ka ce mana mu bauta wa Allah shi kadai, wa nazara ma kana ya'budu aba'una, ko mu bar abin da muke bautawa, abin da iyayenmu suke bautawa. To kaga nan wurin a hujjansu shine su ba za su daina bautawa abin da iyayensu suke bautawa ba. Shine ba za su bautawa Allah shi kaɗai ba, kuma ba za su bar abin da me iyayensu suke bautawa ba. Itariku alihatina, kamar da ya faɗa a cikin sautin Hud, suka ce qalu ya huɗu ma ji'tana bi bayyinatin wa ma nahnu bitariki alihatina an qawlika wa ma nahnu lakuma bimu'minin in naqulu illa i'taraka ba'du alihatina bisu'in. Kaga suna ce mishi ba za su bar abin da suke bautawa ba, ba za su bar abin da iyayen suke bautawa su bi abin da me shi yake me bautawa ba. Har ma suna ce masa ai ya taɓa ababen bautansu ne, su kuma sai suka zungure shi suka shafe shi da hauka. Ma'ana ai abin bautansu ya taɓa, tun da ya taɓa abin bautansu ko shi kenan shi kuma hauka zai same shi. Wannan abin suka yi ta faɗa. Ta'ala Allahu an qawlihim uluwan kabira. To shine wannan ayar Allah subhanahu wata'ala yake hakaitowa. Qalu ajitana lina'budu Allah wahdahu wa nadhara ma kana ya'budu aba'una. Kaga mutane da yawa idan gaskiya ya zo musu suna ƙin karɓan gaskiya saboda me? Saboda ba wannan abun ne iyayensu suke kai ba. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allahu qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi aba'ana ko ma alfaina alayhi aba'ana. Idan ka zo musu da magana sai su ce maka ai su za su bi abin da iyayensu ne suke kai. Aw law kana shaytanu yad'u ila azabis sa'ir aw law kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Ko da iyayen ba kan shari'a suke ba sai su ce sai sun bi su. To kaga abin da ake so shine idan hujja ya zo to sai ka karɓa. Yanzu idan ya zamto cewa mutane kowa zai ce sai ya bi abin da iyayensa kakanansa suke, to ashe dukanmu nan ba za mu karɓi musulunci ba. Saboda yanzu Idan ka ce za ka kalli abin da kakanninka suke shekara 500, shekara 600, Allah ne ya san me suke. Wataƙila kakanka shekara 500 da ya wuce, wataƙila bautan dodo yake, wataƙila bautan dodo suke yi, wataƙila bautan gumaka suke yi. Yanzu idan aka dawo aka ce wa mutum lokacin da Allah ya fahimtar da shi addini, ya karɓi musulunci, yanzu idan aka ce ya koma addinin dodo, da Allah zai koma? Ba zai koma ba. Saboda me yasa? Saboda ya gane me? Ya gane gaskiya. To shi yasa idan gaskiya ta zo maka, ka karɓi gaskiya. Ba ruwanka da abin da ya faru da iyayenka. Wannan tilka ummatun qad khalat, waɗansu jama'a ne rayuwarsu ta riga da me? Ta wuce. Allah ba zai tambaye ka akan me iyayenka ba. Abin da za a tambaye ka shine kai kanka da Allah ya nuna ma gaskiya. Su la Allah zamaninsu ba su fahimci karatu kamar yadda muka fahimta ba. Da Allah ilimi yadda ya watsu yanzu, kana cikin gidanka ma za ka ji, su ba su samu me wannan damar ba. Sai ga Allah sai ya ƙyale sai su wuce, amma kai kuma da ka sani sai ya zamto an tare ka. A nan muke so mu ja hankalin musamman 'yan uwanmu wanda suke karkara, musamman abin da ya shafi ganin wata. Da a zamanin baya za ka samu cewa mutane suna da fahimtar cewa sai sun ga wata suke ɗaukan azumi. Za ka samu suna dogaro ne da iyayensu, da haka suke yi, haka malamansu suke yi. To amma yanzu ilimi ya zo, idan ka je ka tambaye malamanka, duk wata ƙungiya da kake ciki, ko wata irin ƙungiya ce, ai akwai malamai a ciki. Ka je ka tambaye malamanka, ka ce musu, shin abin da muke yi cewa ba za mu ɗauki azumi ba sai mun ga wata, ba za mu ajiye azumi ba sai mun ga wata ido da ido, shin wannan abin gaskiya ne? Sai ka ji me za su gaya maka. Idan suka gaya maka saɓanin fahimtar ka, to ya zamto maka wajibi ka canja. Kai da mutane suke bin ka, sai ka ce musu ku yi, ku yi, in ka ce su bari, su bari. To kai fa ka sani cewa akwai fa hakki a kanka, akwai babban hakki a kanka. Duka nauyin mutane fa yana kanka ne. Sannan kuma da kuke ji a wa'azi ana faɗa cewa idan shugabanni sun sanar da cewa an ga wata a ɗauka, to kuma fa da kuka ji ayoyi, kuka ji hadisai, kuka ji dalilai, to ba ku da hujja ku ce sai kun jira malamin ku ya ce me mun ga wata. Saboda me? Aljannansa daban, aljannan ku daban. Saboda haka anan muke jin hankali a 'yan uwanmu mutanen karkara a su kula da irin waɗannan abubuwan. Bayan da za a yi a ce ka zo kana mutane suna azumi na watan Ramadana, kai kuma ka je ka zauna baka azumi. Wannan ba ƙaramin asara ba ce. Idan ma shugabanni sun faɗa ba daidai ba, kai ba ruwanka. Sun ce mu ɗauki azumi, mun ɗauki azumi. Idan ma ba daidai ba ne, kai dai ka yi me? Ka yi biyayya wa shugabanninka. Wannan shine abin da ya kamata, kuma muna jin hankalinsu. Allah ta'ala ya sa 'yan uwanmu su gyara. Me Allah ya ce?
قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان.
Na'am. Sai suka ce fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, ko suka ce Musa, ka zo mana da wato abin da ka mana alƙawari na azaba, in kunta minas sadiqina, in ka kasance daga cikin masu gaskiya. Wannan kuma shine abin da aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafiran Qurayshawa suka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da suke cewa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw i'tina bi'adhabin alim wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Suna cewa idan abin da kuke faɗa haka ne, to Allah subhanahu wataala ya zubo musu da Ruwan duwatsu daga sama. Abin da suke faɗa kenan. Amma Allah subhanahu wataala ya ce wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai azabtar da su ba wa anta fihim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ciki, sannan kuma ba za a azabtar da mutane ba akwai masu istighfari a cikin su. Ashe abubuwa guda biyu ne muke da shi mu a wannan zamanin. Shine na farko, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake raye, muna cin albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye da kuma baya raye. Allah subhanahu wataala ba zai azabtar da mu ba saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa mana. To yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam baya raye, to kuma za mu ci albarkacin ko masu yin mai istighfari su ma. Sai zamto idan muna istighfari, to wannan istighfarin da za mu dinga yi, to muna karewa kanmu mai azaba ne. An fahimta? Saboda haka mu dinga yawaita mai a istighfari. Qala qad waqa alaykum min rabbikum rijsun wa ghadab atujadilunani fi asma'in sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan fantadhiru inni ma'akum minal muntazirin. Allah subhanahu wata'ala ce qala qad waqa alaykum min rabbikum rijsun wa ghadab. Sani wannan abin zai bar mu ci gaba da karatu. Yace qala qad waqa alaykum min rabbikum rijsun wa ghadab. Yake cewa haƙiƙa a waqa alaykum min rabbikum rijsun wa ghadab, ma'ana azaba zai wajaba akan ku daga Ubangijinku, wa ghadabe, da kuma me, da kuma fushin Ubangijinku. Abinda kuka roƙa na azaba to tabbas zai auku akan ku. An kawo fi'ilul madi saboda a nuna cewa wannan abun ya riga da me, ya riga da ya tabbata. Atujadilunani fi asma'in sammaytumuha antum wa aba'ukum ma nazzala Allahu biha min sultan. Yake cewa atujadilunani, yanzu za ku dinga jayayya da ni fi asma'in, cikin waɗansu sunaye na gumaka wanda ku ne kuka sa musu suna, antum ku wa aba'ukum da iyayenku, ma nazzala Allahu biha min sultan, abin da babu wani dalili wanda Allah ya saukar kai. Fantadiru, ku jira, inni ma'akum minal muntazirin, ni ma ina tare da ku wurin mai jira. Ma'ana waɗannan sunaye da suka sa wa gumakansu su ne kawai suka zauna sai su ce wannan gunkin sunansa kaza, wannan gunkin sunansa kaza, wannan gunkin sunansa kaza. Kamar da suke cewa fara'aitumul lata wal Uzza wa manata thalithata ukhra. Kamar da suke cewa wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Kaga duka waɗannan su ne suka sa musu sunaye. To kaga a nan wurin shine abin da ake so mu fahimta shine waɗannan gumakan su suka sassaƙa su. Kai ne ka sassaƙa abu da hannunka, sai kuma ka sanya masa suna, kana kiran shi sunansa kaza. To kuma sai zamto wannan abun kuma ka zo ka ce shi ya halicce ka. Ai kaga akwai me, akwai tufka da warwara. Shi yasa zaka samu wani daga cikin su ya sassaƙa gunkinsa da dabino, ya kama hanya ya tafi jeji, yunwa ya dame shi, ya rasa abin da zai ci. Idan ya ga yunwa zai halakar da shi, in ya tuna cewa wannan fa dabino ne, sai ya ce bari ya ɗan karya hannun ubangijin nashi, sai ya ɗan karya sai ya cinye. Ta an jima sai ya sake karya wani hannun sai ya cinye. Ta an jima sai ya karyi ƙafa sai ya cinye. An jima kaɗan sai ya cinye ubangijin gaba ɗaya. Kaga ya daga nan ka san cewa me wannan ba Ubangiji ba ne. To shine sammaitumuha antum wa aba'ukum ma nazzala Allahu biha min sultan. Sai ce fantaziru, ku jira na azaba kenan, ku jira azaban Allah zai zo, kuma ya zo. Inni ma'akum minal muntazin. Sai ce fa anjaynahu. Na'am.
فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين.
Yace fa anjaynahu wallazina ma'ahu bi rahmatin minna.
Allah ya ce sai muka tseratar da shi Annabi Hudu alaihi salam, wallazina ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi suka yi imani, bi rahmatin minna, wato tseratarwa ya zamto rahama ne daga gare mu. Wa qata'na dabiral ladina kazzabu bi ayatina, ko muka yanke wato gadan bayan waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, wa ma kanu mu'minina, kuma ba su kasance mu'mine ba. Anan Allah subhanahu wata'ala yana cewa fa anjaynahu, sai muka tseratar da Annabi Hudu alaihi salam. Kaga daga me kenan? Daga azaba. Ashe Allah subhanahu wata'ala ya halakar da su. Da Allah subhanahu wata'ala ya tashi halakar da su, shine ya ce wa amma adun fa uliku bi rihin sarsarin atiya. Allah subhanahu wata'ala da ya tashi halakar da su, sai halakar da su da iska, iska mai tsananin sanyi, wanda wannan iskan da ta taho, abin da ya faru shine suka ga sama yayi hadiri baki kirin, to sai suna murna, suna cewa ai za su samu ruwan sama, ruwan sama zai sauko. Sai yake ce musu ku daina murna, wannan azaba ne da aka muku alƙawari zai sauko. Sun ɗauka wasa ne, suna ganin kamar ba haka ba ne. Kawai shikenan sai iska ya fara zuwa mai sanyi, mai tsananin sanyi, wanda Allah yana cewa tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum. Wannan iskan da ya zo, duk abin da kake gani sai da ya lalata shi. Sai ya shiga gidan mutum, sai ya ɗauko shi, haka ya dinga ɗaukan su da ƙarfin su nan, sai ya sama da su, sai ya zo ya kifa su ta kansu. To Allah kuma akwai wanda zai gwada wa Allah ƙarfi ne? To ba su suna ji da ƙarfi ba ne, suna ganin cewa ba za a iya halakar da su ba. To Allah sai ya halakar da su da iska wanda me yake ɗaga su yake Nana su a ƙasa. Allah yana da hanyoyin da zai halakar da mutane. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga gari yayi baki kirin, iska ya fara kadawa, to sai annabi sallallahu hankalinsa ya tashi. Aisha take cewa sai ya je ya dawo, ya kasa nutsuwa, ya kasa zama. A lokacin da mutane kuma suna murna za a kawo musu ruwa. Tace to mutane suna murna za a musu ruwa, kai kuma kana ta firgita. Sai ce Aisha, idan na tuna cewa da wannan iskan, irin wannan hadirin, aka halakar da mutanen ɗan uwana Annabi Hudu, to sai in ji tsoron cewa karfa ni ma a halakar da al'umma na da wannan iskar. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya samun nutsuwa sai ya ga ruwa ya fara sauka, ya sauka. In ya gane cewa wannan ruwar ba ta halakarwa ba ne, to sai hankalin sai kwanta. Ke yasa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Annabi sallallahu yana tausayin me al'ummarsa. Amma mu yanzu iska zai zo, kana kwance abunka ba ruwanka, sai ya dinga addu'a yana cewa alkhairin da ya zo da shi Allah ka tabbatar mana shi, sirrin da wannan iskin ya zo da shi Allah ka kaɗe mana shi. Wannan shine addu'an Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga fa anjaynahu walladhina ma'ahu bi rahmatin minna wa qata'na dabira alladhina kadzabu bi ayatina wa ma kanu mu'minin. Allah ce sai muka yanke wato gadan bayan waɗanda suke ƙaryata ayoyinmu, kuma wa ma kanu mu'minina, ba su kasance mu'mine ba. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala ya halakar da mutanen Annabi Hudu alaihi salam, wanda in ka je waɗansu ayoyin a cikin Alkur'ani zaka ga yadda me aka halakar da su, ka yadda muka ɗan tsinci kaɗan muka faɗa. Sun zo suna da ƙarfi, suna ji da ƙarfi, amma kuma ƙarfinsu bai musu amfani ba. Ashe Allah subhanahu wata'ala ba a nuna masa wani abu. Ba za ka nuna wa Allah ilimi ba, ba za ka nuna masa ƙarfi ba, ba za ka nuna masa mulki ba. Duka waɗannan abubuwan Allah subhanahu wata'ala shine mai shi, kuma shine yake bayarwa. Mulki shine yake bayarwa. Qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Akwai wanda suna ganin cewa idan suna mulki suna ganin cewa ba wanda ya isa ya kawar da su a mulkin, amma kuma sai ga Allah subhanahu wataala ya kawar da su. Akwai wanda za su tara dukiya suna ganin cewa na dukiyan ba wanda zai iya ƙwace dukiyar, sai Allah kuma ya ƙwace dukiyan suna raye. Akwai wanda ilimin su suna ganin cewa wannan ilimin su ba wani wanda zai iya ja da su, amma sai Allah ya kawo su sai su nuna musu ilimin su nan ba komai ba ne. Kaga Allah subhanahu wataala yana da hanyoyin da zai iya halakar da mutane. Allah ta'ala abin da muka faɗa daidai Allah ta'ala ka ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure na ƙarancin ilimi Allah ta'ala ka yafe mana.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah ta'ala, muna roƙonka cikin iyayenmu ka yafe musu, gafarta.